Yau 3 ga watan Ramadana, hijira 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Za mu saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma da babban masallacin Juma'a na garin Dakace, wanda Halima Abbas Ismail Abbas Dakace zai jagoranta. Mala ya Abubakar zai ja masa baki ya riga musu malam. Bismillah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, bisa ikonsa da nufinsa, da ya sake nuna mana wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Ramadan, shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2, shekara 2026 miladiya, a wannan babban masallaci na Juma'a na garin Dakace, inda shehi ya asasa wannan karatu. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kusanta shi da annabin rahama. Mu kuma ya ba mu albarkansu da albarkan masu albarka. In ba manta ba, muna nan a cikin wannan sura, Suratul Tauba. Kamar yadda muka ambata jiya, za mu maimaita wannan ayan: ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqaltum. Ya kuwa inda kuka yi imani, mene dalili, me yasa in aka ce muku infiru, ku fita domin ɗaukar kalmar Allah, zuwa ga yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah? Ba manta ba, jiya mun yi bayani yaƙin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, yaƙin Tabuka, da yadda aka yi, da yadda aka yi gumu da kumaza da munafukai, wanda a gaba Allah zai mana bayani. Me yasa idan aka ce ku fita domin ɗaukar kalmar Allah, saƙaltu, sai ku yi nauyi, sai kasala ta same ku? Allah yana gaya: araditu saƙaltu, sai ku yi nauyi fil ard, ilal ardi, a bayan ƙasa, domin ba za ku fita yaƙin ba. Araditum bil hayatid dunya, shin ko abin da kuka fi mai da hankali, kun yadda da rayuwar duniya ne, min al akhirati, akan lahira? Kun fi son ku shagaltu da duniya akan lahira? Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ita fa rayuwar duniya akan daɗin lahira kaɗan ne. Duk abin da zaka gani a nan duniya kaɗan ne akan lahira. Shi yasa duk wanda ya dace ya zama makoman shi aljanna, to ya gama dacewa. Allah ya sa mu aljanna. Shi fa aljanna da ake ba da labari, sai dai a ba da labari iyakan abin da hankali zai iya ɗauka, tunani zai iya harbowa, ƙwaƙwalwa za ta iya tsokaci a kai, iyakan abin da ake faɗe kenan aljanna. Amma fa bayani da romo sai an shiga aljanna. Allah ya sa mu a ciki. Allah ya ce sai ku nema ku yadda da rayuwar duniya akan lahira. Ga lahira shine ake tanajin ababe masu daɗi, lahirati illa qalil. Sai Allah ya ce:
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wataala ce illa tanfiru, idan ba ku fita ba, Idan ba ku fita tare da manzon Allah ba zuwa ga jihadi, in ba ku fita ba, yu'azzibukum azaban alima, Allah subhanahu wataala zai ɗanɗana muku azaba, azaba mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. Wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan kuma ya canza wasu mutane wanda ba ku ba, a canza mutane wanda ba ku ba. Wala tadurruhu shay'an, ku fa ko ku fita ko kar ku fita, ba za ku cutar da manzon Allah da komai ba. Ai su abin da yasa suka ce ba za su fita ba, tunanin su in ba su fita ba za su samu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu tawaya. Su abin da suke tunani kenan. Shine Allah subhanahu wataala ce ko ku fita ko kar ku fita, wannan ba zai cutar da manzon Allah da komai ba. Shay'an. Wallahu, shi Ubangiji, ala kulli shay'in qadir, shine iko ne akan komai da komai, komai da komai, kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai iko ne akan wannan. Sai Allah ya ce:
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wataala ya ce illan tansuruhu, idan ma ba ku taimake shi ba, ku tsaya ku ji, faqad nasarahu Allah, ai Allah subhanahu wataala ya taimake shi. Ina fata an fahimta. Kun ga a can farko farko ma Allah subhanahu wataala yana gaya mana yadda ya taimake shi fi mawadinin kasiratin wa yawma Hunain, ko?
Na'am.
Allah ya taimaki manzon Allah wurare da yawa. A ranar Hunain ma Allah ya taimaki manzon Allah. A ranar Badar ma Allah ya taimaki. A wannan ma fitan Allah ya taimaki manzon Allah. Illan tansuruhu, idan ba ku taimake shi ba, ko da kun ce ba za ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi daga gidan shi, lokacin da suka fito da shi daga Makka kenan, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, ko ya zama wannan iz akhrajahu allazina kafaru ya zama a yaƙin Badar da Annabi ya fita ya tara kafirai, ko ya zama lokacin da suka fitar da shi ya tafi Gar Saur, lokacin da suka fita. In kuka ga siyakin ayan yadda ta taho, to ana nufin lokacin da suka fitar da shi daga Makka ya yi hijira kenan. Ina fatan an fahimta. Shine Allah subhanahu wataala ya ce faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi saniya sunaini, ɗayan biyu, ɗaya a na biyu, ko ɗaya da na biyu, da shi da Sayyidina Abubakar kenan. An gane ko? Iz huma fil ghari, lokacin da suke cikin kogo Jabal Thawr, iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake gaya ma sahabinsa, yake gaya ma abokin shi, la tahzan, kada ka ji tsoro, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi.